Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Dandalin Siyasa. A wannan makon siyasar jam'iyyun adawa a Najeriya ta shiga wani sabon mataki na rikici da sake tsari. Ana cewa idan aka yi rabon gado ba daidai ba, ƙorafi baya ƙarewa. A jihar Gombe ma, sauya shekar wani fitaccen ɗan siyasa zuwa jam'iyyar PDP tare da samun tikitin takarar gwamna ya jawo rashin gamsuwa daga wasu masu neman takarar gwamna a jam'iyyar. Wasu daga cikin masu neman takarar na zargin cewa ba a musu adalci ba, suna masu cewa an tauye musu hakkinsu a tsarin cikin gida na jam'iyyar. Ɗaya daga cikin masu korafin, Aliyu Usman Gari Kogunan Gombe, ya bayyana wa Dandalin Siyasa matsayinsu da matakan da suke ɗauka.
Mun tabbatar da cewa tukunna shi Profesa Isa Ali Pantami da akwai dokokin ƙasa da kuma dokokin zaɓe na wato na jadawalin zaɓe da INEC ta fitar, wanda dole sai an sunanka ya shiga rijista kwanan 10 ga wata, kafin 10 ga wata na wannan wata da muke ciki, kafin ka iya tsayawa takara a kowace jam'iyya. To ba canza wannan ba, an je kotu, wata kotu Abuja ta ba da dama a juya wannan, INEC ba ta yarda ba. Tana ba da dama, INEC ta kai kotu, ta je ta yi appeal, wato ta je ta kai ƙara na ɗauka ƙara, ta ce ba ta yarda da wannan abun ba. Kuma wani kotu na Jos Omotosho ya ba mu ran Talata nan da ya wuce, ya ba da dama wa hukumar zaɓe cewa ita take da hurumin tsaye da sa timetable, wato sai da jadawalin zaɓe da kuma yin karɓar rijistan 'yan takara 'yan jam'iyya. Don haka babu wanda ya isa ya canza ma INEC, wato hukumar zaɓe, wannan abun da take da shi. To mu abun da muke faɗa wa uwar jam'iyyar mu a jihar Gombe shine Profesa Isa Ali Pantami bai fita a jam'iyyarsa ba har ya shiga zaɓe a wata jam'iyya na ran 21 ga wata da aka yi. In kuma ya fita ma, bai fita a jam'iyya kafin 10 ga wata ba, saboda ai ya shiga cikin wannan primaries na zaɓe na jam'iyyarsa har ranar 19 da ya ce ya janye daga takararsa, ya janye daga takara a APC. To in ya janye a takara daga APC ran 19 ga wata, ai ran 10 ga wata aka rufe karɓar rijista. Yaushe ya shiga cikin jam'iyyar PDP? Kuma bai shiga cikin jam'iyyar PDP bai isa ya tsaya zaɓe ba. Don haka Malam Isa Ali Pantami ba halastaccen ɗan jam'iyyar PDP ba ne, sannan ba halastaccen ɗan takarar gwamna ba ne a PDP. Mu mun ce ba mu yarda da shi ba, ko ba za mu amince da shi ba, za mu lamunci wannan abun da aka yi na karantsewa demokradiyya ba. Mun tashi mun tsaya, za mu bi kadun, za mu bi hakkinmu, za mu bi kadu, za a bi mana kadunmu. Mun san uwar jam'iyya a ƙasa za ta yi mana kadunmu, sannan kuma za ta yi abun da ya dace.
Masu korafin sun ce sun mika kokensu ga kwamitin da ya dace a cikin jam'iyyar, kuma suna duba yiwuwar zuwa kotu idan ba a warware matsalar ba. Mun yi ƙoƙarin ji ta bakin jam'iyyar PDP kan wannan batu, amma har zuwa lokacin haɗa wannan shiri ba mu samu martani ba.